CBN ya ce a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi a Najeriya. Babban Bankin Najeriya CBN ya ce yanzu al'ummar ƙasar Najeriya za su iya ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200 da 500 da kuma Naira 1000. A wata sanarwa da bankin ya wallafa a ranar Litinin da daddare da sa hannun muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na bankin Isa Abdulmumin, bankin ya bayyana cewa ya yi hakan ne domin jaddada bin doka da gwamnatin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari take yi. Sanarwar ta ce bisa biyayya ga halayyar shari'a da gwamnatin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da kuma ayyukan Babban Bankin Najeriya CBN, an umarci bankunan ajiya da ke Najeriya da su bi umarnin kotun ƙoli wanda ta yanke hukunci a ranar 3 ga watan Maris. Bugu da ƙari, CBN ya gana da kwamitin harkokin bankuna, kuma bayan haka ya yi umarni da a cigaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi da kuma sababbin na Naira 200 da 500 da kuma Naira 1000 har zuwa ranar 31 ga watan Disamban shekarar 2023. Saboda haka ana umartar duk wanda abin ya shafa da ya aiki da wannan umarnin. Sanarwar da na zuwa ne jim kaɗan bayan da wata takarda daga fadar shugaban ƙasa ta nesanta shugaba Buhari da umartar babban bankin Najeriya da ya bijirewa umarnin kotu a game da daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin. A cikin sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasa Garba Shehu ya fitar, ta ce ko kaɗan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari bai umarci bankin CBN ko ministan shari'a na ƙasar su ƙi amfani da hukuncin kotun ƙolin ba.